Shawarci mawaƙa masu yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su ci gaba da haɗe kawunansu da kuma tsaftace lafuzansu a yayin gudanar da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran ya fito daga bakin babban limamin masallacin Juma'a na Sabon Gida, Sheikh Malam Abdulkadir Mai Anwanu, lokacin gudanar da taron sha'iran yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙasa reshen jihar Kano, wanda aka gudanar a babban ɗakin taro da ke cikin makarantar Jami'ar Bayero. Wakiliyarmu Isra Baffa Shu'aibu ga rahoton da ta haɗa mana.
A yayin gudanar da taron da yake jawabinsa, Sheikh Abdulkadir Mai Anwari ya ce sai sha'irai sun haɗa kansu gami da tsaftace yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanan za a samu ci gaba mai ɗorewa a harkokin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kuma yaba da yadda aka shirya taron, wanda ya ce wata babban nasara ce ga sha'irai da ma sauran al'umma. Ya kuma ci gaba da cewa:
Dama abin da aka ce ne magana a kai shine yabon Annabi alaihi salatu wassalam a alƙalamin Sheikh Muhammad Nasir Kabara. To, na ɗan ba da misalai da irin shashin kasidinsa, amma dai kawai abin da bayanan ya kunsa shine duk sha'iri in zai yi kasida, abu na farko da ake buƙata ya sami ilimi. Magana za ka yi akan Annabi, shi kuma Annabi ba a magana a kansa da jahilci. Domin mai Ashfa, lokacin da ya zo zai rubuta, alkali sanda zai rubuta Ashfa, a shimfiɗa sai yake cewa wani daji ya shiga, wanda dajin da durwa, ita durwa tafiyar an ce kwana 30 ko fiye da haka take gano ruwa, ta je ta samo ruwan ta dawo. Ice ita kanta in ta shiga wannan dajin ɗimaucewa take. Ice to kuma gashi zan shiga. Ice to amma sai da taimakon Allah. To saboda haka muka ba da shawara yan uwa, duk sanda za su yi kasida ta yaban Annabi, da farko su cika da ilimi, su san waye annabin tukunna, su san akan wa suke magana, sannan su san irin ladabin da ake da Annabi. Saboda shi Annabi, duk lokacin da kai magana da shi bisa rashin ladabi, hukuncin radda ne. Dan Allah ya ce: "La tad'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dukum li ba'din an tahbada a'malukum wa antum la tash'uruna." In kuka yi rashin ladabi, aikin ku zai lalace, wannan kuma hukuncin sa ridda ne. To saboda haka mun jawo hankalin yan uwa, lazimtar ladabi, kyautata harshe.
Shi ma da yake nasa jawabin, Alhaji Bashir Ɗandago ya ce ya ji daɗi da yadda 'ya'yansu suka tashi da salon abin da suka ga suna yi na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Farko dai matasan cikinmu su ne suke ɗaukan wannan ɗawainiya, kuma abin da ya jawo hankalinsu, wani hali da aka shiga cewa mutum yana son ya ci zarafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya fake da wata hanya sai ya shigo da cin zarafinsa. Nan duk mutum da kace iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki wani bigire ka kai su, to ma'aikin kake so ka taba, ka rasa yadda zaka yi, kake kama kame. Saboda haka wannan abin da suka ɗauko wannan shekara abu ne ya dace kuma da shekarar, saboda a shekara abubuwan suke faruwa irin waɗannan. Saboda haka abu ne mai kyau suka ɗauko hanya, kuma muna ta juna murna da wannan layin da muka ɗauko insha Allah. Wannan mun yi akai, 'ya'yanmu kuma suna kai yanzu haka.
Min Hamin na wanda shi ma ɗaya daga cikin masu yabon manzon Allah ne a jihar Kano, ya nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wata'ala da yadda al'umma suka halarci taron, ya kuma ƙara da cewa Malam Jamilu Kofar Waika shi ma ya halarci taron, inda ya bayyana cewar:
Ai abin da yasa kake ganin an yi taro an danganta an ce dan iyayen Khairul Bariyati, ai ƙaunar su ce yasa. Waɗanda ba sa son haka, to ai kaga su kuma ba haka suke ba, ba irin mu ba ne. So da muna gode Allah, duk abin da zamu yi, Allah kai mana dan iyayen Annabi Muhammadu. Soyayyen manzon Allah ita take sa a so iyayensa. In kaga mutum yana son iyayen Khairul Bariyati, to masoyin Khairul Bariyati ne. Duk wanda yake son iyayensa manzon Allah, to mu ma muka ga mutum yana girmama mahaifinka, ya kake ji? Balle mai gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallama.
Malam Hassan Mai Yabo, wanda ya kasance ɗaya daga cikin masu shirya taron, ya bayyana makasudin gudanar da taron nasu.
Kuma ina ɗaya daga cikin wato shugabanni na wannan tafiya ta da'irar sha'iran Annabi ta ƙasa gaba ɗaya. Mun shirya wannan taro ne na sha'irai domin faɗakar da su saboda tsarkake harshe a cikin janibin yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tun daga karo na farko muna ganin ci gaban, gashi yau na bakwai muna ganin yafi na shida. Kaga ko mun tabbatar ko ƴan uwa masoya manzon Allah suna amsa wannan gayyata tamu da ake ta faɗakar da sha'irai. To abin da zan ce da ƴan uwa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman sha'irai da suka zo, abin da malamai suka gaya musu ya dace su ɗauka su yi aiki da shi a ɓangaren yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Jagoran sha'iran Abu Ismail ya bayyana godiyarsa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala dangane da waƙar da suka gudanar a ƙungiyance ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi wa alihi wasahbihi wasallim. Sunana Abu Ismail Shamsuddin Salis.
Taron ya samu halartar al'umma daga sassa daban-daban waɗanda suka haɗar da 'yan kasuwa, manyan sha'irai, ma'aikatan gwamnati da sarakuna da sauran manyan malamai. Ƙarshen rahoton kenan, Yusra Baffa Sha'ibu, Eagle 24 Online, garkuwar al'umma.